Ga jerin shugabannin Najeriya guda takwas waɗanda suka fi tasiri, suka samu matsugunni a zukatan mutane, ake ƙaunan su fiye da duk yadda kake tunani, suka kawo sauye-sauyen da ba a taɓa yin shi ba bayan su a wannan ƙasar. A lamba na ɗaya muna da Nnamdi Azikiwe. Wannan bawan Allah shine shugaba na farko a Najeriya. Haka zalika wannan bawan Allah ya yi abubuwa da dama da ba kowa zai iya ba. A lamba na biyu muna da Olusegun Obasanjo. Wannan bawan Allah shi ma fa ya yi lokacin shi, ya yi abubuwa sosai ba kaɗan ba. Haka zalika a lamba na uku muna da Shehu Shagari. Wannan shugaba ne, shugaba da ba za a taɓa mantawa da shi ba a tarihin wannan ƙasar baki ɗaya. Ya yi abubuwa shi ma sosai sosai fiye da duk yadda kake tunani. Kana a lamba na huɗu muna da Goodluck Ebele Jonathan. Wannan bawan Allah, abubuwan da ya yi ma wannan ƙasar ba a cewa komai. Wannan bawan Allah fa shugaba ne na ƙwarai wanda shi ma fa a wannan ƙasar fa ba za a taɓa mantawa da shi ba, duk rintsi, duk wahala. A lamba na biyar kuwa muna da Muhammadu Buhari. Wannan shugaba fa shine shugaba guda ɗaya da ya shiga zuciyan talakawa lokaci ɗaya fiye da duk yadda kake tunani. Shugaba da aka mishi so da ba a taɓa ma wani shugaba ba a tarihin Najeriya baki ɗaya. Wannan shugaban fa yana da masoya fiye da duk yadda kake tunani. Kana a lamba na shida muna da Yakubu Gowon. Haka zalika shi ma fa wannan shugaban fa yayi lokacin sa, yana da mabiya fiye da duk yadda kake tunani, wanda har gobe ana san. A lamba na bakwai kuwa muna da Sir Abubakar Tafawa Balewa. Wannan bawan Allah fa shine Prime Minister na farko a ƙasar mu, shugaba guda ɗaya da Allah ya bamu da tun sannan ba a ƙara samun irin shi ba har ila yau. Shugaba da ya mana abubuwa da zuciya ɗaya fiye da duk yadda kake tunani, shugaban da ya so mu so na hakika. Tsakaninmu da wannan shugaban sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Sai da ƙarshe a lamba na takwas muna da Umaru Musa Yar'adua. Dama dama a ce wannan shugaban yana raye, da na san wannan ƙasar fa tafi haka yanzu. Wannan shugaba ne da ya ɗauko hanya na gyara mu fiye da duk yadda kake tunani. Shugaba ne da ya zo don sadaukarwa a gare mu. Shugaba ne da ya zo don yi mana abubuwa da zuciya ɗaya, ba kaman su o'o ba.